Ku danna mana subscribe domin alamar ƙararrawa. Allah ya bar mu da Annabi Muhammad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد، Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masoya manzon Allah, barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci mai tarin albarka da muke gabatar muku da littafin At-Tuhfa, wanda Sayyidi Sharif Sani Jambulo radiyallahu ta'ala anhu ya rubuta. Za mu dora daga inda muka tsaya. Al-hadis al-ashiru, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: aslihu dunyakum wa'malu li akhiratikum كأنكم تموتون غدا. أخرجه الشهاب في مسنده. الحديث العاشر، حديث نقوم، عن أبي هريرة رضي الله عنه، أن كربونا حديث دقاء أبا هريرة، الله يقال مسير دا، قال يتي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ما أيكي سيرة دا منتن الله استبت أغريه يتي: aslihu duniyakum, ku gyara duniyanku, wato ma'ana ku nemi abin da za ku ci ku sha a nan duniya, ma'ana ku kyautata ma'amalanku tsakaninku da mutane, ma'ana ku ci mai kyau, ku sha mai kyau, ku sa sutura mai kyau duka a nan duniya. Amma wa'malu li akhiratikum ka annakum tamutuna gadan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi aiki dan lashiran ku yi ma aiki ga alkiyamanku, ka annakum tamutuna gadan, kamar za ku mutu gobe. Ma'ana ka nemi duniya yadda ya kamata, abinda za ka ci ka sha, ka yi sutura, ka tufatar da iyalanka da sauransu. To amma kuma lahira ita kuma ka tsaya ka yi aiki tukuru kamar za ka mutu gobe. Kamar hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake da yake cewa idan ka kai yamma kar ka sa ran za ka kai gobe, idan kuma ka kai safiya kar ka sa ran za ka kai yamma. Sannan kuma ya ce ka zama a duniya kamar baƙo ne, ma'ana kamar baƙo ne ya zo gari, garin da ba garinsa ba, Allah Allah yake yayi ya wuce. To kai ma duniyan nan ta zamo maka kamar wani baƙo ne ya zo yana kan hanya zai wuce. Haka duniya take a gurinka. Saboda haka Allah subhanahu wataala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yi aiki ma duniya, ka yi aiki ma lahiranka kamar za ka bar duniya yanzu yanzu, ko kuma kamar za ka bar duniya gobe. Akhrajahu Shahab. Wannan hadisi Shuhab ne ya ruwaito shi. Wannan hadisi yana nuna mana cewa ba a hana ka wato ka nemi abin da za ka ci ka sha na rayuwar duniya, ka yi sutura mai kyau, ka gina gida, duka wannan Allah subhanahu wata'ala bai hana ka ba. Amma ka sani cewan kana cikin wannan neman duniyan, duk lokacin da aka ce lokacin bauta wa Ubangiji yayi, ka yi ƙoƙarin ka jefar da wannan abin da kake yi, ka je ka bauta wa Ubangiji subhanahu wata'ala. Idan ka gama sai ka dawo ka ɗora daga inda ka tsaya. Ana nuna maka cewa dai bautan Allah subhanahu wata'ala yana gaba da neman duniya. Ita neman duniyan nan ka neme ta, ka neme ta, amma kuma ka nemi lahira kamar gobe gobe za ka mutu, domin za ka iya mutuwa kafin goben ma. Haka. Alhadis alhadi ashara, hadisi na 11, an Aisha radiyallahu anha qalat qala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam: al-islamu nazifun fatanazzafu fa innahu la yadkhulul jannata illa nazifun. Akhrajahu Tabarani bil Awsat. Hadisi na 11, an rawaito wannan hadisi daga Nana Aisha, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ummul mu'minina radiyallahu anha, Allah ya kara mata yarda. Qalat, tace, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, al-islamu nazifun, wato musulunci tsaftatacce ne. Duk wanda ka gan shi a cikin musulunci to mutum ne mai tsafta, mai tsarki. Saboda haka ba a buƙatar musulmi a dinga ganin caka-caka kaca-kaca. Musulmi ana buƙatar ya dinga yawan wanka, sannan Ya dinga wanka na tsarki da kuma ko da yaushe ya kasance yana tare da tsarki, in ma bai sami yin alwala ba. Kar musulmi duk inda yake zai je ya yi fitsari kawai haka ba ruwa, bai tsarki ba, ko ya yi bayan gari ya tashi haka. Duka wannan bai kamata ga musulmi ba. Ya kamata a ce ko da yaushe ya zamto cikin tsarkinsa, saboda al-islam nazifun, wato musulunci tsaftatacce ne. Fatanazzafu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana ku yi tsafta, ma'ana ku tsaftace komai naku na musulunci, duk jikinku da suturanku da kayanku da komai na addininku ku tsaftace, in ji manzon Allah. Fa innahu la yadkhulul jannata illa nazifun, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wanda zai shiga aljanna sai mai tsafta. Ba zai yiwu a ce ya kamata ka yi wanka na janaba ka ƙi, ka kusanci iyalanka ko ka yi mafarki wanda ya kamata a ce bai kamata ka ci gaba da ibada ba har sai ka yi tsafta, ka tsaftace jikinka, ka yi wanka, sai kuma ka ƙi ka kuma ci gaba da ibada a haka. To lallai in kai wannan babu tsarki a jikinka, kana yin abin da kuma Allah subhanahu wata'ala baya so, domin shi musulunci tsaftatacce ne, sannan kuma Allah subhanahu wata'ala baya karɓan aiki sai tsaftatacce. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake cewa babu wanda zai shiga aljanna sai mai tsafta. Saboda haka wa tsafta wajibi ne ga dukkan musulmi a same shi mai tsafta, mai tsaftace jikin. Akhrajahu Tabarani, Tabarani ne rawaito wannan hadisi. الحديث الثاني عشر، حديث نقوم شابيو، عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قال الله تعالى: أنفق يا ابن آدم أنفق عليك. متفق عليه. النبي صلى الله عليه وسلم يتي، an karɓo wannan hadisi daga Aba Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, an fik ya ibn Adam, ka ciyar ya kai ɗan Adam, ka ciyar da abin da Allah ya baka, ka taimaki bayin Allah, ka tausaya musu, musulmai da ma waɗanda ba musulmai ba. Ka ciyar da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka. An fiƙu alaika, idan ka ciyar kai ma Allah subhanahu wa ta'ala zai ciyar da kai. So irin wannan magana na ciyarwa, Allah subhanahu wata'ala yi ta maganar shi a guri daban-daban a cikin Alkur'ani. Allah subhanahu wata'ala yake cewa masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Misalin waɗanda suke ciyar da abin da Allah ya ba su fi sabilillahi, kamar misalin ka ɗauki ƙwaya ɗaya ne ka shuka ta a ƙasa, in ta tashi sai ta fitar da wato zangarniya guda bakwai. Kowanne zangarniya ɗaya kuma akwai ƙwaya guda 1000 a jikinta. Guda ɗaya ne ka shuka amma ya baka wannan sakamakon. To haka yake sakamakon na duk wanda ya ciyar ya taimaki bayan Allah, Allah zai mishi irin wannan sakamakon. Wannan hadisi muttafaqun ne alai, hadisi ne ingantacce wanda yake an yi ittifaki a kansa. Allah ya ƙara mana kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana ƙarfin imani da ƙoƙarin biyayya ga manzon Allah da ƙoƙarin bin ɗabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, nan muka kawo ƙarshen wannan wato karatu namu na littafin At-Tuhfa wanda Sayyidi Sharif Sani Jambulo radiyallahu ta'ala anhu ya rubuta. Insha Allah a lokaci na gaba za ku ji mu da ci gaban wannan littafi insha Allah daga inda muka tsaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Subscribe domin alamar ƙararrawa.